Tantiranci Sabon Salo, kashi na 24. Masarautar Zazzau ce cike da jama'a tunjim, da alama yau taron na musamman ne, inda ake shelar ɗaura auren Yarima Bashir Abbas tare da Zulaihat Nasir Imam a kan sadaki ₦250,000. Cikin farin ciki kowa yake a gidan, yayin da angon bai ma san abin da ake yi ba, saboda baya ƙasar, amma yau zai dawo. An ci an sha a wannan bikin. Fulani Jidda ta yi abin da ya dace wa dangin amarya, domin yarinyar ta shiga ranta tun da ta ganta. Ga ta kyakkyawa, son kowa ƙin wanda ya rasa, kuma ita ma ɗin jinin sarautar ce. Bayan kowa ya watse an gama biki lafiya, da daddare tana zaune a ɗakinta tana tunanin ya Yarima Bashir zai karɓi wannan auren, duk da cewa a yanzu tana cikin fargaba, amma hakan bai hana ta farin cikin dawowar yaron nata ba da take karɓa sallamarsa da yake yi a yanzu tare da kutsowa cikin ɗakin. Kallo ɗaya za ka yi wa Yarima Bashir ka gane cewa lallai ya shiryu, domin har wata 'yar natsuwa ya ƙara. Ƙarasa shigowa yana mai gaida umman tashi tare da samun wuri ya zauna, yana tambayar ta, "Umma, bikin me ake a gidan nan? Na ga taro ba kamar yadda na saba gani ba." Numfasawa Fulani Jidda ta kana ta ce, "Eh, haka ne my son, an yi bikin ne duk da angon baya nan," ta faɗa cike da tsokana. Ƙura mata idanu ya na ɗan wani lokaci, kana ya ce, "Me kike nufi umma? Waye kuma angon da baya nan?" Shiru Fulani Jidda ta kamar ba za ta yi magana ba, sai kuma ta ce, "Ka yi haƙuri da abin da zan gaya ma my son. Ka sani kowa baya wuce ƙaddararsa, kuma mahaifinka ba zai taɓa yin abin da zai cutar da kai ba. Ina so ka zamo mai biyayya akan duk wani abin da mahaifinka ya zartar a kanka. Sanin kanka ne ba mu da kamar ka a duk faɗin duniyar nan. Hakan ya sa muka yi ma gatan da ba kowane yaro ke samu a rayuwarsa ba. Muna sane da duk abin da kake aikatawa, amma muka yi shiru saboda ba ma son ɓacin ranka. Haka ma duk abin da ka zo da shi muna goya ma baya, ko da kuwa ba ka da gaskiya, saboda kawai mu faranta ma. Duk da cewa mu ne muka haife ka, ba wai kai ne ka haife mu ba. A yanzu mu ne muke neman alfarma a gare ka a matsayinmu na iyayenka. Shin za mu iya samun wannan alfarmar?" Ta tambaye shi tana kafe shi da idanu, wanda shi ma ya yi mutuwar zaune, ya kasa gane me mahaifiyar tashi take son gaya mishi. A ɓangare ɗaya kuwa kalaman nata sun yi bala'in tasiri a zuciyarsa. Ganin ta yi shiru tana kallon shi ne ya sa ya lumshe idanuwan shi. Kana ya ƙara ɗagowa ya kalle ta yana faɗin, "Ba komai ummana, ki gaya min me yake faruwa, insha Allah za ku same ni mai biyayya wa umarninku." Wani murmushin jin daɗi Fulani Jidda ta yi, kana ta ce, "Alhamdulillah, na ji daɗin wannan zance, saboda haka ina so ka zama mai ɗaukar ƙaddara, ka ji yaro na?" Ɗaga mata kai kawai ya cike da tabbatarwa ba tare da ya ce mata komai ba. A nan ta zayyana mai duk abin da ya faru a Nijar da yadda aka yi yanzu mahaifin shi ya ɗaura mai aure a yau ba tare da ya sani ba. Tunda ta fara magana kallonta kawai yake yi, ya ma kasa cewa komai. Allah ya sani yana son Sulaisha tunda ya fara ganinta, tun kafin ma wani abu ya haɗa su, amma ya zai yi da hukuncin Allah? Ajiyar zuciya ya sauke kana ya ce, "Shi kenan umma, Allah ya sa hakan shine mafi zama alkhairi." "Amin amin ɗan albarka, Allah ya ƙara wa rayuwarka albarka, ya sa farin ciki a cikin rayuwar aurenka," ta faɗa tana washe baki cikin farin ciki, domin bata ɗauka zai ɗauki abin da sauƙi haka ba. Shi yasa ta sa a ranta za ta fara mishi magana tun kafin mai martaba ya tunkare shi da zancen, saboda ba ta son mahaifin nashi ya ɗauke shi mara biyayya a gare su, duk da gatan da suke mai kuwa. Amma cikin ikon Allah da buwayarsa sai ga komai ya zo da sauƙi. Har Yarima Bashir ya fice daga ɗakin bata sani ba, tana can duniyar tunanin da farin cikin da ya sa ta. Bayan ya je ɓangaren mahaifin nashi ya gaida shi, shi ma haka ya sa shi a gaba yana mai nasiha kala-kala masu ratsa zuciya. Shi ma a tunanin shi kar ya watsa musu ƙasa a ido. A nan ya ƙara yin na'am da batun nasu. Shi ma ya yi mamakin yanda ya ga Yarima Bashir ya karɓi abin hannu biyu kamar yadda ya gaya wa mahaifiyar tashi, shi ma mai martaba haka ya gaya masa. Wannan abun kuwa ba ƙaramin daɗi ya yi wa Sarki Bello Abbas ba.
Cikin jin daɗi da farin ciki ya ta sa mai albarka. Daga ƙarshe ya ce ya je an kai mai amaryar tashi fat ɗin shi. Haka ya tashi jiki babu ƙwari ya bar ɗakin tare da nufar nasa kai tsaye. Ko da ya shiga bedroom ɗin shi ya ganta a tsakiyar gado zaune, ta wani takure guri ɗaya kamar mai jin sanyi. Tsayuwa ya yana kallon ta na ɗan wani lokaci. Daga kallon farko da ya yi mata ya gane cewa ita ɗin kyakkyawa ce. A haka ya ƙarasa kusa da ita ya zauna. Daga ganin kallon da yake bin ta da shi, za a iya cewa ta ɗan shiga ran shi ko yaya ne. Hakan ya sa na haɗo kayana na ba su guri, in ji marubuciyar. A'a, autar alheri ya kuma haka, ba za ki ba mu labarin yadda Yarima Bashir ya caskale a daren farkon shi ba? To ai shi kenan. Asuba ta gari amarya da ango. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, kwanaki na komawa watanni. A cikin wannan lokutan da suka shuɗe abubuwa da dama sun faru, ciki kuwa har da tsayar da ranar auren Sauban da Samira, da su Latifa har da Hafsat, da Jafar ma wanda ya rage yanzu saura sati ɗaya, shirye-shirye ake yi a kowane fanni. Sulaisha kuwa yanzu cikin ta wata 7 ya fito raɗau kuma ya yi girma sosai. Ita kanta lokacin da ta fahimci akwai cikin a jikinta, ba ƙaramin mamaki ta yi ba, kuma bata nuna komai ba na ƙin cikin. Hasali ma daɗin abin ta ji. Zubi da Hisham kuwa tuni ta ba shi damar zuwa gun iyayenta, aka sa musu ranar aure wanda ya daidai da gama bikin su Sauban da sati ɗaya. Yanzu saura Siya da Zi wanda su ma duk sun daina baɗalar da suke yi, sun tubar wa Allah. Ganin 'yan uwan holewar tasu suna shirin yin aure, cikin iyawar Ubangiji da rahamarsa ya shirya bayansa, domin ba a cire rai daga rahamar Ubangiji. Dukkaninsu ba wadda ta samu matsalar komai gun komawa gaban iyayenta, saboda ba guduwa suka yi ba kuma ba korarsa aka yi ba, karatu ne ya kawo su garin Zaria, har dukkaninsu suka haɗu da juna. Shirye-shiryen biki ya kan kama inda ya rage gobe ne ɗaurin aure. Gidan Momi ya cika tunjim da jama'a. Washe gari aka ɗaura auren Sauban da Samira a garin Zaria a kan sadaki ₦150,000. Ɗaurin auren da ya samu halartar manyan mutane masu faɗa a ji. Daga baya kuma mutanen Nijar suka iso, aka ɗaura auren Hafsat da Jafar, Latifa da Ma'azzam, dukkaninsu a kan sadaki 150,000, wanda wannan ɗaurin auren ya sa zuri'a farin ciki marar misaltuwa. Bayan an dawo daga ɗaurin auren ne aka shirya zuwa gurin gagarumar walima. Wurin walima ya cika tunjim da jama'a, wurin ya yi kyau masha Allah. Amare da angwaye suna zaune wuri ɗaya, sun sha kyau iya kyau, yayin da Gimbiya Sulaisha ke zaune da tsulelen cikinta. Gefenta kuma ya shek ɗinta ne sun yi kyau sosai. A haka malaman da za su yi walimar suka fara cikin zallar ilimi da wayewa ta addinin Musulunci. Haka suka shiga yi wa amare da angwaye nasiha mai ratsa zuciyar mai sauraro. Da yawa wanda ke wurin sai da suka yi kuka, wasu kuma suna ƙara jin tsoron mahaliccinsu. Bayan an gama walimar, Sheikh Jalaluddin ya rufe taron da addu'a mai tsayi da fatan samun zaman lafiya da fahimtar juna akan sabuwar rayuwar da za su shiga. Bayan ya gama ne ya shiga rabon manyan atamfofi da jikkuna masu ɗauke da kayan ciye-ciye kala-kala, wanda duk Gimbiya Sulaisha ce ta shirya hakan. Taro ya yi taro, an ci an sha yadda ake so. Daga ƙarshe aka watse kowa ya kama gabansa. Bayan sallar isha'i aka kai kowace amarya gidan mijinta, dukkanin nan cikin Abuja za su zauna. Hafsat ce kawai ta bi mijinta Nijar tun da an gama walima. Bayan nasiha da aka yi musu mai ratsa zuciya, a haka suka tafi ta ci kuka har ta goda Allah. Samira kuwa aka kawo ta bayan sallar la'asar. Alhaji Abrahaman Kafiya ya ce kowannensu a buɗe mai faɗin shi da ke nan cikin gidan, har Sulaisha ma ta tare a faɗin mijinta, don yanzu sun yi yawa a ce dukkaninsu su zauna tare a fat ɗaya. Haka ko aka yi, amma Momi ta roƙi alfarmar Dadi ya bari sai Sulaisha ta haihu, kana ta tare a fat ɗin mijin nata, gudun kar haihuwar tata ta zo ba kowa. Ya ko amince saboda ya san tana da gaskiya. Sai aka buɗe na Sauban kawai, inda a nan ya kawo amaryar tasa suka sauka. Da daddare bayan kowa ya watse aka bar Samira ita kaɗai. Dukkanin sauran mutanen da suka rako ta suna sauran ɗakunan da ke fat ɗin. Sulaisha kuwa tun ɗazu ya shika ya zo da kanshi ya ja matarsa suka tafi. Sauban ne ya shigo ɗakin da sallama ɗauke a bakinsa.
Ya ganta zaune a tsakiyar gado ta takure guri ɗaya, domin tun sanda suka sha wannan haɗin na Gimbiya Silaisha da ta basu, take zuba kamar famfo, kuma tana jin ƙasan tana tsukewa da kanshi, tana jin hakan a jikinta. Gashi yanzu abin sai ƙaruwa yake. Murmushi Sauban ya cikin farin ciki, kana ya ƙarasa kusa da ita ya yaye mayafin jikinta. "Wow," shine abin da ya fito daga bakin shi, ganin tumatuman nonuwanta da suka danno saman wuyan rigarta, kamar za su fasa rigar su fito. Sai da ya haɗiye wani yawu maƙut, kana ya saurin saita kansa kar ta ga zalamar sa a fili, duk da cewa suna irin wannan zantukan a waya. Yana gaya mata irin ƙaguwar da ya yi akan ya yi aure. Murmushi ya mata ya ce, "Sauko mu ci abinci ko," ya faɗa yana riƙo hannunta suka sauko. Ɗauko kazar da ya shigo musu da ita ya buɗe tare da lemu mai sanyi. Haka suka fara ci, duk da ita Samira tsakura kawai take, domin a bala'in hannu take, ji take kamar ta rungume shi. Dukkaninsu ba su wani ci abin kirki ba suka bar ta. Sauban ya fita ya yi ɗakin shi domin ya kimtsa ya dawo. Ita ko cikin sauri ta kwashe kayan da suka yi amfani da su, kana ta shige bathroom ta yi wanka, sannan ta yi brush tare da ɗauro alwala ta fito. Shiryawa ta yi cikin wata arniyar rigar bacci wadda da ita babu duk ɗaya, sannan ta murza jikinta da turaruka masu sanyin ƙamshi, amma a baɗini wasu sirtattun turaruka ne masu masifar tada wa ɗa namiji hankali. Bayan ta gama shiryawa yadda take so, kana ta ɗauko hijab ɗinta babba har ƙasa ta sa. Tana gama sa shi kau Sauban na shigowa. Kallo ɗaya ya mata tare da sakar mata murmushi, ya ce, "Je ki yi alwala mai sallah, kin ji my princess?" Dukar da kanta ta yi ƙasa kamar mai jin kunyar gaske, ta ce, "Ai na yi." "Okay kawai," Sauban ya ce tare da ɗauko sallaya ya shimfiɗa musu. Gaba ya shiga ya ja su sallah raka'a biyu ta godiya ga Allah. Bayan sun gama ya jiyo tare da riƙe hannunta ya shiga koro addu'o'i kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu. Bayan ya gama addu'o'in ya shiga yi mata tambayoyi akan addininta, tana ba shi amsa. Wani wajen ta yi daidai, inda ta yi ba daidai ba ya gyara mata. Sai da suka gama kana ya miƙe tsaye, ita ma ta miƙe. Sallayar Sauban ya linke, kana ya juyo kanta, ya sa hannu ya cire hijabin jikinta. Cikin kiɗima da ɗimauta ya zaro ido, ganin surar jikinta a bayyane. Cikin sauri ya kai hannu kan nonuwanta ya shiga matsarsu, tunda yake a rayuwarsa bai taɓa taɓa mace ba sai yau. Cikin sauri yake komai tare da sumbatar ta ta ko'ina. Maida mai martani ta shiga yi, Sauban ya ruɗe tare da gigi cewa baya ji baya ganin komai sai Samira. Ita ma ta dage sosai tana faranta mai. Abin ka ga ƙwararriyar bariki, duk wani nau'i na romance sai da Samira ta yi wa Sauban shi. Gabaki ɗaya ta zauta yaron mutane. Da ta ga abin ba mai ƙarewa ba ne, bakinta ta kai daidai saitin kunnen shi, kana ta ce, "Mu je kan gado, ka ji mijina?"